Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel ta mai albarka ta Hikima and Fasaha TV, muna muku barka da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Inda yau a cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu yi muku bayani akan sababbin hanyoyi na samun kuɗi online 2021. Waɗannan hanyoyin da zan maka bayani ba kowa ne ya san su ba, saboda me? Kasancewar sababbin fitowa ne a wannan 2021 ɗin suka fara aiki, mafi yawan mutane aka san su. Kuma yanzu haka sama da mutane duban bani suna amfani da su suna samun kuɗi online. Kai ma za ka iya, kowa zai iya. Kawai abin da kake buƙata shine ya kasance ka mallaki wayar Android. Kamar yadda muka sani, zamani na canzawa, shi ma sabon technology yana shigowa. Shi yasa muka zaƙulo muku waɗannan hanyoyin da za ku samu kuɗi online. Kuma waɗannan hanyoyin da muka zaƙulo suna da matuƙar sauƙi fiye da yadda kuke tunani. A kowanne daga cikin hanyoyin da za mu bayar ba zai wuce ka yi minti 1 zuwa 2 ba ciki ka riga ka gama abin da za ka yi kuma ka samu kuɗinka online. Yanzu haka mutane da yawa suna nan suna yi, kuma har wasu ma sun riga sun fara yin cashing out na kuɗaɗensu. Kai ma za ka iya yi, kowa zai iya yi. Kamar yadda muka sani, yanzu samun aikin gwamnati ya wuyata, kasancewar technology da ake samu, abin da mutum 10 za su yi, yanzu mutum ɗaya ma sai ya zo da kwamfuta ɗaya ya ƙare shi cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa yanzu ko da ka yi karatun, idan kai ba ɗan wani ba ne, to ba lallai a ce ka samu aikin gwamnati ba, kuma kamin ka samu ma ka wahala. To ko ma wajen karatun kana buƙatar 'yan kuɗaɗen da za ka yi tasarrufi da su, ya kasance me ka ɗauki kanka ba tare da ka dogara ga kowa ba. Amma hakan yanzu ba zai samu ba, dole mutane sai an dawo online ana neman hanyoyin da za a samu kuɗi. Yanzu wannan duniyar, mafi yawan kuɗaɗen da ake samu, idan baka sani ba malam in gaya ma, to a yanzu online ake samun su. Mafi yawan kasuwancin da suke ci a yanzu online ake samun su. Online ɗin za ka iya yin shi freelancing, za ka iya yin komi, abubuwa da dama ga su nan, offers da dama waɗanda za ka yi online ka samu real money, ka samu kuɗaɗe masu yawa kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Kawai abin da ake so shine ka ba da attention ga abin kuma ka yi me, ka yi haƙuri. Kasancewar komi ba a cin nasara a cikinsa sai an yi haƙuri. Ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, insha Allahu zan nuna maka abubuwa daban-daban, mataki bayan mataki, waɗanda za ka iya aikatawa kuma ka samu kuɗi online. Kama da waɗanda za ka yi a kyauta da waɗanda ma ƙila za ka ɗan saka wani abu ka yi domin kai ma ka samu. Ta haka dai mutane suke yi da yawa suna samun kuɗi online har ya kasance me suna samun abubuwan da suke so a rayuwarsu, suna saya domin me dogaro da kansu da kuma tallafa ma iyalansu. Na san wani zai ce saka kuɗi kuma, to kada ka damu. A cikin wannan bidiyon nawa duka abin da ban gwada na tabbata ba to ba zan kawo maka shi ba. Duka bidiyon da zan riƙa kawowa a wannan channel tawa, to abin da na yi na gwada ne na gani, ko kuma na ga wanda ya yi ya gwada kuma ya samu, sa'annan zan ce ma kai kai. Idan na gwada na yi, akwai abubuwa da dama wanda nake so in kawo muku, amma me takan ina nan ina gwadawa, ban riga na gani ba shin na samu ko ban samu ba. Ka ga me ba zai yiwu in kawo muku shi ba a wannan channel tawa. Shi yasa me dukkan abin da kaga na kawo maka to na gwada shi, na ga cewa me zai yi, shi yasa na kawo maka shi. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, muna roƙo da ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi share zuwa ga abokaninka. Insha Allah wannan channel za ci gaba da kawo muku bidiyoyi da suka shafi yadda za ka sarrafa wayar Android kuma me ka samu kuɗi online ba tare da ka kashe ko sisi ba. Sa'annan insha Allahu za mu riƙa zaƙulo muku abubuwa na fasaha yanda za ka yi da wayanka ka sarrafa wayan Android, kama dai da dukkanin wani abu da wayan za a yi da wayan Android insha Allahu. Saboda haka kai tsaye bari mu shiga a cikin bidiyon mu, ku biyo mu ku sha kallo. Yawwa, website na farko da zan yi magana akan shi shine Uwork.
Uwork dai website ne da aka buɗe a wannan 2021 ɗin, wanda yake za ka shiga ka cika task kawai. Da ka yi posting online za ka iya samun $5, $3 ko kuma $0.125. Ya danganta ga rank ɗinka da kake da shi a wannan Uwork ɗin. Na riga na yi bidiyo akan wannan, za a ajiye muku link ɗin bidiyo akan ƙasan description na wannan bidiyon. Sai dai shi wannan Uwork ɗin ya ƙunshi akwai inda za ka yi a kyauta, akwai inda za ka biya. To ko da a kyautan ne ka gwada kai inda ake yin kyauta, inda shi ne ake samun $0.125. Shi kuma wanda ake biya akwai wanda aka samun $3, akwai wanda ake samun $5 a kowane posting ƙwara ɗaya kenan. Sai na biyu shine Insme, wanda yake shi Insme shi ma website ne wanda ake cika task online. Shi ma kawai za ka yi liking a Facebook ne, ka yi screenshot, sai ka yi uploading, shi kenan za ka samu naira 66 ga dukkan liking ɗin da ka yi, za ka samu naira 66. To shi ma akwai free, akwai na biya. Wanda za ka yi free, duk wanda ka yi ƙwaya ɗaya za a baka naira 28, naira 28. Kuma ƙwaya biyu ne kawai za ka yi idan kana free member. Ƙwaya biyu kawai za ka yi a rana, wanda shi ne zai baka naira 60 ba biyu kenan. Amma shi wanda ya biya, wanda yake ana upgrading da 6,000, 2,000 har abin da ya sama, su a wata ɗaya sukan samu naira 20,000, naira 20,000. Kuma wannan na ga waɗanda sun riga sun yi har sun yi cashing out, gashi na riga na gani. Eh, wannan ba damuwa, ko na riga na gani. Yanzu haka akwai abokaina waɗanda suke yi, ni ma ina yi. Saboda haka zan samu lokaci shi ma in yi muku bidiyon shi da yadda ake yin shi da yadda za ka yi ka samu kuɗi a cikin shi. Sai getup.com, wanda shi ma task ne za ka cika a cikin Facebook ɗin, shi ma ka yi screenshot, ka yi uploading, sai ka samu kuɗi. Shi ma akwai free member, akwai inda kuma za ka biya. To haka ne dai abubuwa waɗanda suke suna da matuƙar sauƙi. Cikin sauƙi za ka iya wannan. Akwai wanda za ka yi free, akwai wanda me za ka biya. Amma me wanda za ka yi free ɗin shi ba a samu da yawa sosai. Amma wanda za ka yi musu ka yi upgrading, ka zama musu member a ciki, wanda ya upgrading, to shi za ka samu sosai. Za a yi baka task wanda yake da me wanda yake kawo kuɗi sosai. Amma idan ba haka ba, sai dai me ka riƙa yi free member, wanda shi kuma ba a samu sosai da sosai. Saboda haka kowane insha Allahu zan yi ƙoƙari in yi muku bidiyon shi. Saboda haka ku yi subscribing, da zarar na yi bidiyon na ɗora sai a yi ma ƙararrawar sanarwa.